Shirin Taskar VOA na wannan makon, janyewar ƙasashen Mali, Niger da Burkina Faso daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ya soma aiki daga ranar Laraba, bayan wata dambarwar siyasa ta tsawon shekara guda da ta ratsa yankin ta kuma saka ƙungiyar a halin rashin tabbas. A ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta buɗe wani katafaren hurumin kiwon dabbobi a Mafa, wanda shine irinsa na farko a ƙasar. Haka kuma, a yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana ficewar ƙasar daga Hukumar Lafiya ta Duniya, ana sa ran ƙasar ta Amurka za ta rage yawan kuɗaɗen tallafi da take baiwa hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Murtala Faruk Sanyin ne ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu yaye kallabin shirin ne daga yankin Afirka ta Yamma, inda ficewar da ƙasashen Mali, Niger da Burkina Faso suka yi daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ya soma aiki daga ranar Laraba, bayan wata dambarwar siyasa ta tsawon shekara guda da ta ratsa yankin ta kuma saka ƙungiyar a cikin halin rashin tabbas. Shugabannin mulkin soji na ƙasashen na Burkina Faso da Mali da Niger sun zargi ƙungiyar ta ECOWAS da kakaba musu munanan takunkumai na rashin tausayi da suka saba ka'ida bayan juye-juyen mulkin da suka dora su akan mulki. Yusuf Abdullahi ya haɗa mana wannan rahoto.
Dubban dubatar mazauna birnin Yamai ne suka gudanar da wannan jerin gwanon wanda ya tashi daga dandalin Place Toumo zuwa dandalin Place de la Concertation domin nuna murnar su da fitar ƙasar Nijar cikin ƙungiyar ECOWAS, tare da kawo goyon bayan su ga ƙawancen ƙungiyar AES wanda ya haɗa ƙasar Mali da Burkina Faso da kuma Nijar.
Daga yau mu rabu, dan mun ga harkokinmu ba daina ba, kuma gani ci gaba ba daina ba. Su suna bayan waɗansu da ba su so Afirka su ci gaba, mu ko muna so mu ci gaba. Saboda shi ne muka ce da su da mu hanyar mu ba daina ba.
Kuma AES kinga da su suka rena, to wallahi duka ƙasashen ga za su komowa cikin AES. Kuma AES za ta zama États-Unis de l'Afrique, insha Allah.
Sai dai yawo ta ɗauki sunanta na sai dai yawon da yau sai yau mu ƴan Nijar ba mu ba sai dai yawo. Tsawon shekara 49 Nijar tana cikin sai dai yawo, babu wani abu na unhwani wanda muka gani. Don muna bayan sojojinmu yau, muna bayan su gobe, muna tare da ƙungiyarmu sabuwa ta AES.
Yunkurin ƙungiyar ECOWAS na tsawon shekara guda domin sake mayar da waɗannan ƙasashen uku a cikinta bai samu nasara ba. Duk da haka, ƙungiyar ta ECOWAS ta sake baiwa waɗannan ƙasashen uku wasu watanni 6 domin sake duba matsayinsu.
Wata 6 wannan da sun kace sun ba mu ba don wani abu ba ne, saboda su nemi su cuce mu a cikin muna sai da yawokin. Yau Allah ya sa mun kawo inda mun yi shekara guda kin da sun kace sai bayan shekara guda mu hita. Yau Allah ya kamu bayan shekara guda kin, kuma yau mun hita. Yau mun hita, shikenan, ba mu babu sai da yawo. Yau babu mu babu sai da yawo, babu mu babu wanda a tare da sai da yawo. Wanda ke son ya zo AES, in mutumin kware ne, in ƙasa wanda ke da magana irin tamu ta in aka yi ba a komowa. Hanya na buɗe in ya cika ƙa'idodi waɗanda ya kamata mutum ya cika su ya shigo sai AES. Ba mu liƙe ƙofa ba.
Tuni dai ƙungiyar ta ECOWAS ta nuna amincewarta da fitar waɗannan ƙasashen uku na AES daga cikinta. A wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta ECOWAS ta bayyana cewa al'ummomin waɗannan ƙasashen uku za su ci gaba da kai da kawo a cikin ƙasashen mambobinta, tare da ci gaba da amfani da wasu takardun ƙungiyar, musamman ma fasfo, har sai abin da hali ya yi. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Farfesa Kamilu Sani Fagge shine tsohon shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya kuma yi mana ƙarin haske dangane da matakin ƙasashen uku da kuma tasirin da zai yi ga waɗannan ƙasashe.
Ƙungiyar ECOWAS ta haɗin kan tattalin arzikin yammacin Afirka. Tun 1975 da aka kafa ta, bata taɓa samun wato ta shiga tsaka mai wuya ba kamar yanzu, inda wa'annan membobi guda uku suka ce za su fita ko ma suka fita. To fitarsu gaskiya za ta kawo wa ƙungiyar matsala da yawa. Na farko dai za ta kawo wato rarrabuwar kai cikin ƙungiyar. Domin daman ɗaya daga matsalar da ita ƙungiyar take fama da shi shine ta iya haɗa kan wato ƙasashe wanda Faransa ta wa mulkin mallaka da kuma wanda Ingila ta wa mulkin mallaka. Ana samun zaman doya da manja tsakaninsu. To wannan zai iya ta'azzara wannan rarrabuwa ta ciki. Sannan na biyu kuma zai kawo cikas ga wasu manyan muradu na ita kanta ƙungiyar. Misali, muradun da ake batu a yi kuɗi bai ɗaya, kaga wannan zai gurgunta. Sannan na biyu, misali, muradun da za a samu safara tsakanin ƙungiyoyi ita 'yan membobi, shi ma wannan zai gurgunta. Sannan uwa uba kuma za a samu matsala kan yadda za a haɗu a tunkari matsalar tsaro. Domin ɗaya daga cikin matsalar da ita mambobin suke fama da shi shine tsaro na cikin gida, wanda dole sai sun haɗu da wasu za su iya. Misali, kaga mu kamar nan Najeriya za su samu matsalar taɓarɓarewar batun irin su Boko Haram ɗin nan, batun kuma irin masu garkuwa da mutane wanda ake cewa kidnapping, wanda kaga in ba a samu haɗin kai ba za a yi. Sannan za a samu matsalar wato smuggle za ta ƙaru, matsalar shigo da makamai za su ƙaru. Don haka dai wato za su kawo matsaloli daban-daban. Da Nijar misali, Nijar da Najeriya ai kafin zuwan Turawa ƙasa ɗaya ce. Turawa ne kawai suka zo suka raba. Sannan na biyu, in ka duba ciniki da yake faruwa tsakanin 'yan Najeriya da maƙotanmu, kashi 95 ko fiye na wannan cinikin da yake faruwa ana kiran shi informal, wato tsakanin mutane da mutane ne, ba tsakanin gwamnati da gwamnati ba. Da haka kaga yin wannan zai kawo matsala, musamman idan ya zamanto an yi ba a kwashe da mara ba, ma'ana an yi cikin tashin hankali. In can ɓangaren suka ce za su sa batun kamar biza, to kaga wannan zai gurgunta matsalar. Don haka zai shafi mu, haka su ma Nijar ɗin zai shafe su. Domin kamar yadda na ce, fiye da kashi 95 na cinikin da yake faruwa tsakanin ƙasashen, a turanci ana kiran shi informal, wato ba na gwamnati da gwamnati ba ne, na tsakanin mutane ne, kamar maƙoci da maƙoci a ci kasuwa ɗaya. To kaga in aka samu irin wannan za a samu matsala. In kuma ka je za ka ga cinikin da ake yi yawanci ba ruwansu da wata canji, wannan ke siya a sefa, wannan ya siya a naira, ana ta yi. To kaga in aka kawo wannan za a samu gurguntar lamarin.
An ɗauki tsawon lokaci ana samun rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya a Najeriya, duk da ɗimbin ƙoƙarin da aka yi ta yi domin shawo kansu. An yi asarar dubban rayuka da ɗimbin dukiyoyi ta miliyoyin naira a yayin da aka ci gaba da samun waɗannan rikice-rikicen. A yanzu an ƙaddamar da hurumin zaman kiwon dabbobi na farko a jihar Borno domin samo hanyar warware matsalar arangama tsakanin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar. Ana sa ran sauran jihohin ƙasar za su yi koyi da gwamnatin jihar Borno domin samar da maslaha ta zaman lafiya. Husaina Muhammad ta aiko mana wannan rahoto daga Maiduguri.
A ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a jihar Borno, gwamnatin jihar tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya ta gina wannan ruga ta Garannam a ƙaramar hukumar Mafa. Ruga ce mai girman murabba'in kilomita 4 wacce ta tanadi matsugunai ga iyalan makiyaya 461 daga al'ummomi 18 da rikicin Boko Haram ya shafa.
Ita ce ruga iri ta farko a faɗin Najeriya, inda makiyaya za su yi kiwon dabbobinsu a inda suke ba tare da sun shiga gonakin mutane ba.
Cikin nan shine aka yi wannan gidaje ma makiyaya nan wurin su zo su zauna a ciki, aka yi musu makarantar da za a sa yaran su a ciki, aka yi musu clinic da na lafiyansu nasu na kansu, sannan a ciki akwai clinic da na kula da dabbobinsu. To a nan ciki kuma aka samu area da su za su iya su yi nomansu kuma su yi kiwonsu ba tare da sun je sun shiga gonan jama'a fadace-fadace ya tashi ba. In Allah yadda zai zama sanadiyan samun jituwa tsakanin makiyaya da manoma.
A shekarun baya dai mayaƙan Boko Haram sun yi awon gaba da shanun Fulani makiyaya da dama. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce wannan yunkuri wata alama ce da ke nuna cewa manoma da makiyaya za su samu taimakon da zai farfado da rayuwarsu.
We are ready and open for partnership that will not only enhance livestock productivity.
Inda ya ce a shirye muke sannan kuma ƙofofinmu a buɗe suke da duk wani wanda zai kawo hanyar da za a inganta noma da kiwo a jihar Borno da kuma samar da tattalin arziki da ma samar da ayyukan yi ga jama'armu. Ministan harkokin dabbobi da kiwo na Najeriya, Idi Mukhtar Masha, ya bayyana cewa makiyaya da manoma tagwaye ne, wanda idan aka ci gaba da sama musu muhalli za a samu jituwa tsakaninsu.
Na itifaƙin cewa in dai an ci gaba da irin wa'annan nuna adalci da nuna tausayi da a samu muhallin da za a ba duk wani makiyayi, walau na shanu, walau na alade, walau na raƙumi, walau na tinkiya, walau na zomo, ko da na kifi ne. In dai za a ba mutum fili inda zai yi sana'a, to insha Allahu ba za a samu wannan tashi tashina ba.
Da dama daga cikin Fulani makiyaya sun saba da yawon kiwo daga wani guri mai nisa zuwa wani. Ko ya suka ji da wannan sabon tsarin?
To an raba masu noman ma an ba su gefe, mu da muke kiwon ma an ba mu gefe, a wannan shine zai ba mu zaman lafiya.
Najeriya na yin asarar dala biliyan 14 sanadiyar rikicin manoma da makiyaya, a cewar rahoton cibiyar sasanci ta Center for Humanitarian Dialogue. Ya zuwa yanzu dai wannan ce ruga ta farko da gwamnati ta ƙaddamar a jihar Borno. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
To shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan. To barkanmu da dawowa. Masu fama da larura ta musamman a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya sun jaddada kiran da a samar da wata hukuma mai kula da bukatun masu fama da larura ta musamman a jihar domin magance matsalolin da suke fuskanta wajen samun ayyukan jin daɗin rayuwa da damar tattalin arziki. Ga rahoton Baraka Bashir daga Kanon Dabo.
Amina Madabo mai kimanin shekaru 16 wacce take ajin ƙarshe na sakandare kenan lokacin da take yunkurin zuwa makarantar boko da safe. Rashin keke ya sa sai ta shafe kimanin mintuna 30 a tafiya ƙafa kafin ta isa makaranta.
Ina shan wahala sosai daga gida zuwa makaranta. Ina yin kusan minti 30 kafin in zo makaranta daga gida. Kuma idan na zo sama nake hawa ba a ƙasa ba. Gaskiya ina so a duba mu domin a kawo mana sauƙi.
Shi ma Alhassan Isa Ahmad mai lalurar ido ya ajiye karatunsa na jami'a ne a ajin ƙarshe a sashen koyar da harsunan Najeriya na Jami'ar Bayero ta Kano sakamakon wasu matsaloli, ciki har da na kuɗin makaranta.
Sakamakon wasu dalilai da suka haɗa da financial problem na ya sa cewar na haƙura na aje karatu na tsawon shekara guda, don yanzu aƙalla ma shekarar ta wuce ban kuma samu na ci gaba da karatun ba.
Masu buƙata ta musamman dai sun daɗe suna fama da ƙalubale duk da alƙawuran da 'yan siyasa ke musu a lokacin yaƙin neman zaɓe. Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a jihar Kano, Yarima Suleiman Ibrahim, ya yi kira da gwamnatin jiha da ta cika alkawarinta da ta ɗauka na samar da ma'aikatar kula da masu buƙata ta musamman.
Abin da ke damun mu shine a samar da wannan hukumar na matakin jihar Kano, kuma a ba mu hukumar dama ta ci gaba da aiki kamar yadda ya kamata.
Mai magana da yawun gwamnan Kano, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya ce gwamnati na dab da cika alkawarinta.
Ƙudurorinsa da ya zayyana zai wa al'ummar jihar Kano har da batun masu buƙata ta musamman a cikin wannan kundi da ya gabatar. Da farko, bayan ya shigo gwamnati, ita kanta ma'aikatar mata da walwalar jama'a ya canja mata suna ya zuwa ma'aikatar mata, ƙananan yara da masu buƙata ta musamman, domin fito da buƙatu da kuma karkatar da hankalin wannan ma'aikata ta kasance ta ba da muhimmanci akan tallafawa masu buƙata ta musamman. Akwai maganar ɗaukar aiki. A cikin blueprint ɗin nan dama mai girma gwamna ya magana cewa duk sanda za a ɗauki aiki za a ware wani kasafi. Ya zuwa yanzu an ware kusan mutum 60 da wani abu waɗanda su ne suka cancanta a ba su aiki, sun cike fom a ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Kano.
Mai magana da yawun gwamnan ya ce nan ba da jimawa ba za a tabbatar da kafa tare da fara aikin ma'aikatar masu buƙata ta musamman tare da bayyana tanade-tanaden gwamnati ga masu buƙata ta musamman. Ya ce ire-iren matsaloli da damuwa irin ta Malam Alasan da Amina Madabo nan ba da jimawa ba zai zamo tarihi. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
Amurka ta yi sabon babban jami'in diflomasiyya bayan da aka rantsar da Marco Rubio a matsayin sakataren harkokin waje. Rubio ya ɗauki tsatsauran mataki akan China ya kuma yi alkawarin faɗaɗa muradun Amurka a ƙasashen waje. To amma bai yi cikakken bayani ba kan yadda ya shafi manufar ƙasashen nahiyar Afirka. Duk da haka, shugaban Afirka ta Kudu ya ce yana da yaƙini akan dangantakar ƙasarsa da Amurka a ƙarƙashin sabuwar gwamnatin Donald Trump. Kamar yadda Kate Bartlett ta aiko mana rahoto daga Johannesburg.
Wataƙila an yi sanyi sosai a birnin Davos na ƙasar Switzerland a taron tattalin arzikin duniya da aka yi kwanan nan. Amma shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce yana sa ran samun kyakkyawar dangantaka da Amurka ƙarƙashin shugaba Donald Trump.
Shugaba Trump ya ƙware wajen ƙulla yarjejeniya, ni ma haka, don haka za mu iya yin aiki tare.
Amma ba kowa ne ke da irin ƙwarin gwiwarsa ba. Manazarta sun yi hasashen cewa kyakkyawar alaƙar Pretoria da Rasha da matsayin tsaka-tsaki kan yaƙin Ukraine da kai ƙarar Isra'ila a kotun ƙasa da ƙasa kan Gaza ba za su yi wa sabuwar gwamnatin Amurka daɗi ba.
Now, for the past administration, the consequences of South Africa's
Yanzu ga gwamnatin da ta shuɗe, sakamakon dangantakar Afirka ta Kudu da Rasha da China da Iran, bugu da ƙari tare da Kotun Hukunta Laifuka ta ƙasa da ƙasa, kuma ana iya kallon su a matsayin masu tayar da hankali.
Har ila yau, ƙasar Afirka ta Kudu mamba ce ta BRICS, ƙungiyar ƙasashe masu tasowa da suka haɗa da Rasha da China. A baya sakataren harkokin wajen ƙasar Rubio ya yi kira ga Afirka ta Kudu kan kyakkyawar dangantakar da ke tsakaninta da Beijing.
Now we get the Trump Vance administration, which is stamping very clearly on the foreign policy of America First.
Yanzu mun samu gwamnatin Trump da Vance wacce ke bayyanawa ƙararren manufofin ƙetare na Amurka ce kan gaba. Don haka, hakan na nufin idan Afirka ta Kudu ta bi manufofin farko na BRICS, to za ta yi hannun riga da manufofinta na ƙetare kuma za ta fuskanci matsala.
So it will mean that if South Africa is pursuing what I call BRICS First.
Tuni dai wasu 'yan jam'iyyar Republican suka yi kira da a sake duba dangantaka da Afirka ta Kudu. Manazarta sun ce Amurka za ta iya ɗaukar matakan ladabtarwa kan Afirka ta Kudu saboda rashin jituwa da Washington kan manufofin ƙetare kamar kawo ƙarshen ribar kasuwanci.
Yeah, I think that this sort of
Ina tsammanin cewa matakin alaƙa da Amurka za ta yi gajere ne. Ba za ta lamunce wa ƙasashen da alal misali su ne manyan masu karɓar taimakon Amurka amma suna adawa da Amurkar a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Hartley ya ce ko dai hakan na iya ƙara tasirin Amurka a Afirka.
Or alternatively, it could push these
Ko kuma yana iya korar waɗannan ƙasashe daga kusantar Amurka da kuma rungumar wasu hanyoyin.
Manazarta sun ce akwai yiwuwar Amurka za ta ci gaba da aikin layin dogo na Lobito Corridor na jigilar muhimman ma'adanai daga Zambia da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo zuwa gaɓar tekun Atlantika ta Yammacin Afirka. Wani babban yunƙuri na iya kasancewa idan Amurka ta amince da Somaliland, yanki mai cin gashin kansa a cikin Somaliya. Wani jami'in diflomasiyya da ya yi ritaya ya ce, amma baki ɗaya Afirka ba ita ce kan gaba a manufa ba.
As far as Africa is concerned,
Game da batun Afirka, mu faɗa wa kanmu gaskiya kuma mu yi adalci a kai. Afirka ba ta cikin muhimman wurare da batutuwan da gwamnatin Trump za ta mai da hankali a kai.
A ziyararsa ta farko ta ƙasa da ƙasa, Rubio zai je Panama.
Biyo bayan sanarwar da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar cewa Amurka za ta janye daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Ana sa ran ƙasar ta Amurka za ta rage yawan kuɗin tallafi ga sauran hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ana kuma sa ran cewa da wuya sauran ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki su iya cike wannan gibi. Kamar yadda wakiliyarmu a fadar White House, Patsy Widakuswara, ta aiko mana rahoton.
Majalisar Ɗinkin Duniya za ta fuskanci yanayin rashin kuɗi idan Amurka ta janye daga alƙawuran ƙasa da ƙasa, ciki har da kasancewarta mamba a Hukumar Lafiya ta Duniya.
Kusan kashi 18 cikin ɗari na kasafin kuɗin shekarar 2023 kenan, kuma kamar yadda na faɗa, Amurka ce ƙasar da tafi kowace ƙasa bayar da tallafi.
A ranar farko da ya hau kan karagar mulki a ranar Litinin, Shugaba Donald Trump ya rattaba hannu kan wasu umarnin zartarwa, ciki har da na ficewar Amurka daga Yarjejeniyar Paris ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Yarjejeniyar Yanayi ta ƙasa da ƙasa.
Amurka ba za ta bari masana'antunmu su lalace ba, yayin da China ke gurɓata muhalli ba tare da wani hukunci ba.
Amurka ita ce ƙasa mafi girma a duniya wajen samar da makamashin da ke haifar da ɗumamar yanayi. Har ila yau ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa ba da gudunmawar kuɗi ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Yayin da ake zaman tantance ta a Majalisar Dattawan Amurka a Talata, wakiliyar da Trump ya naɗa a matsayin jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Elise Stefanik ta ce hukumar kula da ƙananan yara ta UNICEF da hukumar samar da abinci ta duniya suna da tasiri a hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai kuma za a yanke tallafin da ake baiwa hukumar agaji da ayyuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA da ke taimakawa 'yan gudun hijirar Falasɗinu.
Bai kamata mu dinga baiwa ƙungiyoyin da suke saɓawa muradan Amurka, masu yin zamba da cin hanci da rashawa ko ta'addanci kuɗaɗenmu ba.
Lokacin da Trump ya rage yawan kuɗaɗen da Amurka take baiwa hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 2017 a lokacin wa'adinsa na farko, ƙasashen Tarayyar Turai sun ƙara yawan kuɗaɗen da suke badawa. Amma yanzu sun mayar da hankali wajen kashe kuɗaɗen kan tsaro don taimakawa Ukraine akan mamayar da Rasha ta yi mata, kuma saboda shakkun da Trump ya yi game da taimakon Kyiv.
Da yake yanzu sabuwar gwamnatin Amurka ta fara aiki, yana da muhimmanci fiye da kowane lokaci ga Turai, ga ƙasashenmu Faransa da Jamus, su taka rawar gani wajen tabbatar da haɗin kan Turai da kuma ƙwaƙƙwaran 'yancin kan Turai.
A halin da ake ciki, da wuya China ta faɗaɗa tallafin da take ba wa Majalisar Ɗinkin Duniya. Richard Gowan, daraktan Majalisar Ɗinkin Duniya na Ƙungiyar Rikici ta Duniya ta Skype, ya bayyana cewa.
Jami'an China sun nuna cewa ƙasarsu na fuskantar wasu ƙalubalen tattalin arziki kuma ba su da ɗimbin kuɗaɗen da za su iya bayarwa. Don haka, ina fargabar cewa babu wata ƙasa mai ba da tallafi da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta dogara da ita.
Wannan shi ne karo na biyu da Trump ya janye Amurka daga Yarjejeniyar Paris ta 2015, wanda ke da nufin kiyaye ɗumamar yanayi daga matakan masana'antu ta hanyar yanke iska mai ɗumama yanayi. Wanda ya gaji Trump a 2021, Shugaba Joe Biden, ya mayar da Amurka cikin Yarjejeniyar Paris a ranar farko da ya hau kan karagar mulki. Masu sharhi sun ce sauya matsayin Amurka na iya sa wasu ƙasashen su ɗauki alƙawuran kare yanayi da muhimmanci. Sheila Olmstead, Farfesa a Jami'ar Cornell wadda ke nazarin matakan tattalin arziki na manufofin muhalli ta Skype, ta ce.
We have less emissions reduction in China or less emissions
Idan muka samu koma baya a yawan gurɓataccen hayaƙi da ake ragewa a China, ko kuma koma baya a yawan gurɓataccen hayaƙin da ake ragewa a sauran ƙasashen duniya, waɗannan ƙasashen, ta wajen ƙin rage gurɓatacciyar iska saboda yadda ita ma Amurka ke yi, hakan zai iya haifar da ɓarna da za ta shafi tattalin arzikin Amurka da duniya baki ɗaya.
Masu fafutukar yanayi sun nuna adawa da matakin na Trump. Da zarar janyewar ta fara aiki a shekara mai zuwa, Amurka za ta shiga cikin jerin ƙasashe kamar Iran, Libya da Yemen a matsayin ƙasashen da ba sa cikin yarjejeniyar sauyin yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
To yanzu kuma sai Burkina Faso, inda ake ci gaba da samun yaduwar labaran ƙarya a ɓangaren siyasa da kuma tsaro, lamarin da ke da babbar barazana ga ƙasar. Ga rahoton Gildas da.
A wani mataki da ke nuni da haɗin kai tsakanin ministan harkokin wajen Burkina Faso da jakadan ƙasar Sin a watan Oktoba, wani ƙagaggen labarin ƙarya ya yi iƙirarin cewa ƙasashen biyu sun yanke hulɗa tsakaninsu. Minista Karamoko Jean-Marie Traore ya bayyana labarin da zagon ƙasa na diflomasiyya. A kafafen sada zumunta da dandalin WhatsApp, labaran ƙarya na yin barazana ko da yaushe. John Meda shi ne darakta mai kula da bayanai a wani dandalin cikin gida da ke tantance sahihancin bayanai Fasocheck, ya ce labaran ƙarya sun kasu gida biyu. Ana yaɗa labaran da ba na gaskiya ba ba tare da niyyar cutarwa ba.
À côté, il y a ce qu'on appelle la malinformation qui est là.
A ɗaya ɓangaren kuma akwai abin da ake kira labaran ƙanzon kurege, wato ƙirƙirowa da yaɗa bayanan ƙarya tare da niyyar yaudarar al'umma ko wani mutum don cutar da wani ko yaɗa wata manufa.
L'Observatoire Pulga, ɗaya daga cikin manyan jaridu a Burkina Faso, wani ɗan jarida Hugues Sama ya ce ƙungiyarsa tana mai da hankali sosai akan wannan matsalar.
Ko wanda ya ƙware na iya yaudaruwa, saboda haka abin da L'Observateur take yi shi ne samar da ƙarin bayani a kan duk wani labari da muka samu, kuma wajibi ne mu tabbatar da sahihancinsa.
A sa'ad da aka daina ganin shugaban mulkin soja Ibrahim Traore a bainar jama'a na tsawon 'yan kwanaki a watan Yuni, an yi ta baza hasashe da wallafa ƙirƙirarrun hotunan bidiyo a kafafen sada zumunta. Ƙwararru masu bincike sun daidaita labarai, amma kuma waɗannan al'amuran na haifar da matsaloli a cewar masana.
Kafin ɗan ƙasa ya sami cikakkiyar masaniya, wajibi ne ya kasance suna da hanyar sahihan bayanai sannan masu inganci.
Meda ya ce manyan ƙasashen duniya suna ƙoƙarin samun karɓuwa a yankin Sahel, sannan suna ƙoƙarin yaɗa bayanan da suke so a kansu, amma ya ce ba su kaɗai ne abin ya shafa ba.
Maintenant, à l'interne, vous avez aussi
A cikin gida ma akwai kuma wasu rukunan mutanen da suka yarda da bayanansu kuma suke yaɗa labaran ƙarya, suna sake yaɗa su, sannan kuma mutane suna yarda da su.
Masu sharhi suna gargaɗi cewa rikicin da ake yi a Burkina Faso yana ta'azzara yaɗuwar labaran ƙarya. Meda ya ce ta yiwu ci gaban da aka samu a fannin fasaha yana taimakawa wajen bunƙasa yaɗuwar illar labaran bogi, wanda hakan ya ƙara tsananin buƙatar ƙoƙarin da suke yi.
Masu kallonmu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallonmu da ma dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin har ya zo gare ku. Murtala Faruk Sanyin ne daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya.